Talatar da ta gabata ne, 25 ga watan Julai shekarar 2023, wanda ya daidai da 8 ga watan Muharram shekarar 1445 miladiya. Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah suka gudanar da taron tunawa da waƙiyar Kudus, waƙiyar da ta auku a ranar 25 ga watan Julai shekarar 2014, yayin da sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Goodluck Ebele Jonathan suka auka ma 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky yayin da suke gudanar da muzaharar lumana domin nuna rashin amincewarsu da zaluncin Isra'ila akan al'ummar musulmi da ke Falastin, inda sojojin suka kashe mutum 44, ciki har da 'ya'yan Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah. Taron ya gudana ne a jami'ar Al Baiti a babban birnin ƙasar Iran, wato birnin Tehran. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban.
إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن
An buɗe taron da addu'a tare da karanta Alkur'ani mai girma. Daga bisani aka gudanar da ziyarar Imam Husaini alaihi salam.
على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك.
Sannan aka gudanar da majalisar aza domin tunawa da wannan rana.
Biyu ne duka jaruman zamani, tunda yanzu kun samu shahada, to ku ƙirga da ni. Yaya Ahmad ɗan uwan Ahmad, Ahmad, ku daure ku kira ni gabansa mai zamani babba. Kudus Yahudawa sun farwa 'yan uwana, mu kisa gare mu Shi'a ya zamo karama. Mun yi babban rashin shahada, ba za mu manta da kowa. A Sayyadi Mahamud, amsa mani ya gwanin zuhudu. Kai ka nuna jarumtar kaya, Sayyadi ran Kudus. Na ga tsantsar sabatin kaya, kai jinin Asadu. Harbi suke, kabbara suke, kai shahadar ka ce farko a cikinsu ya Sayyadi dan babba. Yahudawa suka farwa 'yan uwana. Ya Sayyadi Ahmad wa Mahamud wa Sayyadi Hamid ya shuhada shuhada. Ya Imamu, mun yi mata aziya, Zakzaki shugaba gwanin shirya. Mun ɗau alkawari komin wuya, rundunar Abul Fadal za mu juriya. Mun ba da rai, jiki da lokaci, har ya samu dukkaninmu mun yi shahada. Wa Sayyadi Ahmad wa Mahamud wa Sayyadi Hamid ya shuhada. Ina yan uwa mabiya Zakzaki, kuna ina an kashe ɗansa haziki? Shin ba mu san mu ba da rai ga Zakzaki?
Sannan Malama Siddiqa Shu'aib ta gudanar da presentation. Daga bisani Malam Yusuf ya gudanar da jawabi.
Gomomin shekaru, ban manta ba, kamar wannan Kudus ɗin, tun da kaga ce 79, 89, 99, 2009, misali 2000, yes, 2009, kamar wajen na 33 ne a Najeriya a lokacin. Kamar ita ce kamar karo da wajen 33, which means kaga an share sama da shekara 30 ana yi. To, da yake harkar musulunci, duba da yanayin jagorancinta da kuma yadda take tafiya, makiya a duniya duka suna kallonta a matsayin barazana, suna kallonta a matsayin wani yunkuri, wata tafiya wadda take da wani jagora na musamman wadda take ƙoƙarin tabbatar da adalci, wanda kuma tabbatar da adalci a ƙasar mu babu shakka zai shafi.
Za mu iya cewa duniya, ba Afirka kawai ba misali. Wannan ya sa makiya suke da matsananciyar gaba da ƙiyayya da kuma sa ido dangane da al'amarin da ya shafi ita nahiyar tamu. To a wannan rana makiya sun yi shirin da suka yi, wanda kuma akan wannan ne suka ana cikin wannan muzahara a garuruwa daban-daban. Na san ni da wasu yan uwa da muke Kano, akalla za mu iya tunawa a ranar a Kano muna yi ana tafiya. In fact, lokacin ma kamar mun zo gab da rufewa haka, ranar masallacin Juma'a na cikin gari aka taho za a rufe. To don da za mu so muka ji cewa lallai an kai hari Zaria.
Sannan aka saurari jawabin jagora Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah, wanda ya gudanar a ziyarar iyalan shahidai. Daga bisani aka rufe taron da addu'a.